Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono, kashi na 6.
Sama ya haura, aiko bata daddara ba take take masa baya. Sai dai kamar yadda ya saba hakan ya mata yau ma. Yana shigewa ɗakinsa ya banko ƙofa. Tana zuwa tara ƙofa a rufe, ta ji ya saka makulli ya kulle ta. Jingina ta da ƙofar, tana jin yadda zuciyar take suya. Tana jin yadda ruwa ya taru a kurmin idanuwanta. Ta rasa sai yaushe ne za ta yi farin ciki kamar yadda kowace mace take yi a gidan mijinta. Sai yaushe ne Hamid zai sauke nauyin hakkinta a matsayinta na matarsa. Ita duk wani jin daɗi da mace take samu na dukiya da sauran abubuwa na more rayuwa a gidan aure ta mallake su. Babu abin da Hamid ya rage ta da shi. Idan ta ce komai tana nufin komai ɗin. Sai dai a cire abu ɗaya wanda shine ginshiƙin aure, kuma shine kashi 70 cikin 100, wato hakki. Duk abin da yake na haƙƙin auratayya ne to ita bar san shi ba. Duk abin da ke kula ne daga namiji zuwa matarsa sai dai ta ji labari ko kuma a wurin ƙawaye ko ta karanta a littafin Hausa. Ka ita har ba ta son kallon fim, saboda duk inda ta ga ana soyayya ko ana ba mace kulawa wanda ita rasa sai ta ji hankalinta gaba ɗaya ya tashi. Sai ta ji dama tana da ikon sauya Hamid da ta sauya shi, amma kash. Ta daɗe jingina a ƙofar tana jin sa har ya shiga bayi ya daɗe kafin ya fito. Hakan ya nuna mata alamar wanka yayi. Bayan wasu 'yan mintuna ta fara jiyo dirar maganarsa da alama waya yake yi. Kunne ta ƙara kasawa a jikin ƙofar. Haba baby, ni ai ban ce na gaji da ke ba. Ke kin san ba kya taɓa ginsata a rayuwa. Iya magana taushin kalamanki kaɗai sun isa su janye duk wani akalar ɗa namijin da yake ji da kansa domin ke ɗinta daban ce. Waɗannan ne kalaman ta jiyo su a cikin dodon kunnuwanta, wanda ta ji shigar su tamkar tafasasshen ruwan zafi. A hankali cikin sanyin jiki ta bar jikin ƙofar. Da ƙyar take ɗaga ƙafafunta har ta sako ƙasa a ɗaya daga cikin kujerun ta yi wa kanta masauki, tare da saka hannuwanta bibbiyu ta rufe fuskarta. Hawaye masu ɗumi suka ci gaba da wanzuwa a dakalin kyakkyawar fuskar tata. Sai yaushe ne? Me na rasa a halitta? Wani irin gyaran jiki ne ba na yi? Tsafta, kwalliya, tattali, tsara kalamai, duk dan in ji hankalin mijina. Duk wani abu na gyara da mace za ta buƙata don gyara auratayya to ina yi, amma sai dai ban yi dace da mijin ƙwarai ba. Shin dama duk matar da mijinta bai damu da ita ba, ba ta da wata dama a wajen mijin nata? Duk namijin da hankalinsa yake kan matan waje, matarsa ta gida bata dame shi ba? Da haɗuwa da ladabi da biyayyarta? Me yasa matan irin mazan nan suke tamkar duwatsu ko bishiyoyi a cikin gidajensu? Me yasa suke rayuwa tamkar ba ma'aurata ba? Kuma duk gyaran da za su yi ba sa burge mazajen nasu. Sai ki ga mace mara aji, mara galihu, wacce ma kina mata kallon ɗaya zaki raina ta, wacce ma bata kai su ko gaisuwar fatar baki da mijin ba, amma saboda rashin kamun kai da aji sai ta ɗauke masa hankali. Shin kowace mace tana fama da irin wannan ciwon ko ita kaɗai ce? Ta shigar ta bawa kanta irin wannan tambayoyin, duk da har yanzu zarginsa take ba tabbatar da cewa yana neman matan banza ba ne, amma dai abubuwa da dama suna mata kama da hakan. Ai shi ba dutse ba ne kuma ba ice ba ne da za a ce matarsa bata dame shi ba. To dan me aka yi auren? Tunda yana da lafiya amma kullum maganarsa ɗaya ce, shi yana da raunin sha'awa a mace. Wanda tana ganin wannan amsar tashi rainin wayo ne kawai da rainin hankali. Duk da ta san cewa mafi yawan maza kashi 90 cikin 100 ba sa taɓa zama ba tare da sun yi 'yan mata ko bazawara ba. Sai dai in munafurtar matar auren yake yi, kai ko da a ce akwai su a cikin mazan ma to ba su da yawa. Sai dai irin yadda yake banzatar da ita abin yayi yawa. Irin yadda yake waya da sauransu ya sha bamban da wasu mazan. Kuma irin yawan tafiye-tafiyen da ke yayi yawa. Kuma ko da a ce yana tafiya ya kamata a ce da ita yake yi. Idan ma bai yi ba akalla idan ya dawo ya tarare ta ya bata kulawa tare da sauke hakkinta a kansa. Wasu daga cikin ƙawayenta mazajen su duk matafiya ne, wasu aiki mazan suke yi, wasu kuma kasuwanci. Amma yadda mazajen suke mu'amala da su ya sha bamban da yadda Hamid yake yi da ita. A koyaushe kuma da daɗewar da za su yi, ba ya taɓa nuna kewarta ko kuma ya nuna ya damu da nisan tazarar da ya shiga tsakaninsu na tsawon tafiyar da ya yi. A koyaushe waɗannan abubuwan su suke ci mata tuwo a ƙwarya, kuma take son ta samo bakin zaren su duk da ba ta son ta yawaita ɗora zargi akan mijinta, kasancewar zargi haramun ne. Amma ya zama mata dole, kuma ya zama wajibi ta karatun ta nutsu domin ta gano bakin zaren, domin ta gano irin binne tan da yake yi da nuna mata shi kawai dai bai damu da mace ba ne. Shin idan bai damu da mace ba to akan me zai aure ta? Ya kata gidansa, ya turke ta, ya kasa sake nauyin bukatunta, ya bata da bukatarsa a dankar a zuciyarta. Kenan da ita da wacce bata da aure ba su da bambanci? A yau da ta yi wa kanta alkawari, ko shine kuda wajen kwakwa sai ya bata hakkinta ko dan magungunan da ta bankama. Hamid bai tashi fitowa ba sai da aka kira magariba. Tana sallah ta ji fitarsa da alama masallaci ya tafi. Da sauri ta fito daga ɗakinta da kullum maganin ta da sha'awa na maza da ta siya a wajen wata mai maganin mata da kuma na ƙarfin maza. Ta nufi ruwan shayin da take dafa masa mai ɗauke da Lipton da kayan ƙamshi. Maganin ta zuba ta gauraye sannan ta dawo ta ajiye a ɗakin nata. Ta san dirin tsisi ya sha shayin dare yake kwanciya ko da ba zai ci komai ba. A tea flask ta juye shi, ta ɗauko kayan abinci ta jere a dining, kan kujera ta koma ta zauna tana jiran dawowarsa. Sai da aka isha iya shigo da murmushi akan fuskarsa. Ta amsa masa sallama, wani haɗe rai yayi don ya san zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. Wato za ta zo masa da buƙatar auratayya, ya santa da jaraba.
Shine take ta washe mishi baki, shi kuma gaskiya bacci ma yake sanyi. Hamid, ya zaka haura sama? Ga abinci na jere maka a dining. Ta jefa masa tambayar ganin ya nufi sama gadan-gadan. Kamar ba zai amsa ba sai da ya ƙara tafiya sannan ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ba na jin yunwa." Yana gama faɗin haka ya juya zai ci gaba da tafiya. Gabanta ne ta ji ya faɗi jin furucinsa, hankalinta ya tashi saboda ko yanzu marar ta fara ciwo saboda maganin da ta sha. Duk da ta san ko da ya bata haɗin kan ma baya bari ta sami biyan buƙata dan baya ɗaukan wani lokaci, amma dai akalla za ta samu sassauci. Dan ita bata cikin mata auren da suke neman maza a waje ko kuma yin lalata da wasu mazan ta waya don biyan buƙata ko neman jinsi da jinsi wato lesbian ko kuma biya wa kai buƙata, duk ba al'adar ta bace. Shayin kafa ta furta a diririce dan bata taɓa zaton zai ce ba zai ci abinci ba. Ki kawo min ɗaki na. Yana faɗan haka ya juya ba tare da ya ce mata komai ba. Wata nauyayya ajiyar zuciya ta sauke tare da nufar dining ɗin, ta ɗauki shayin da kofin da kuma kwalin siga sai teaspoon da Nescafe akan ƙaramin faranti ta haura sama. Abin mamaki a kula tare da ƙofar. Zuciyarta ta danne ta ƙwanƙwasa. Da ya buɗe, maimakon ya bata hanya ta shigo, sai ya miƙo mata hannu alamar ta bashi. Ɗan dim ta yi ta ce, "Ina son shigowa na zuba maka, kuma ko hira ban batun da ka dawo. Bana buƙata, kuma ina buƙatar hutu, bana son yawan hayaniya." Bata ce komai ba, ta miƙa masa ya karɓa ya rufe ƙofar. Juyawa ta tana mamaki, duk da ya ci a ce zuwa yanzu ta saba da halayyar Hamid. Ɗakinta ta nufa ta zauna tana zaman jiransa, tunda dai mai maganin ta ce da ita da kansa zai neme ta. Ƙarya namiji ya sha maganin nan ya iya bacci ba tare da ya buƙaci mace ba. Don haka sai ta zauna tana zuba sarauta Allah ido. Ta zauna tana jiran Hamid ya zo. Tana so ta gane mai maganin ƙarya take ko maganin yana aiki ba ta yi asarar kuɗinta ba. Maryama gaba ɗaya ta rasa inda za ta saka ranta da faracin da inna ta yi a kanta. Wai ita Maryama take ɗauke da ciki. Cikin ma na haihuwa. To a ina kuma ta yaya? Tunda ita babu wani ɗa namiji da ya taɓa riƙe ko da hannunta ne, bare kuma har ta samu ciki. Sai dai idan ana shan cikin a ruwa ne, to wannan kuwa. Sai dai ganin baffan ya yanke jiki ya faɗi, hankalinta ya mummunan tashi. Nufar za ta dafa shi sai da ina ta sallah ta saka hannu ta ture ta. Maimunatu ma ta ƙaraso wurin hankali a tashi. Tana zuwa ta ƙara ture ta sai ta faɗi wanwar. Kar ki kuskura ki taɓa min ubana. Kuma ki sani duk abin da ya samu mahaifina ki kuka da kanki, banzar bazara kawai. Ai da matsintacciyar mage ba ta mage. Maimunatu ta kai ƙarshen magana tana jefa mata harara. Hawaye ne suke ta sintirin zubowa daga idanuwanta. Duk da tana cikin ruɗin furucin da inna ta akan cewa tana ɗauke da juna biyu. Duk da tana da kokonto kasancewar hakan. Amma sai dai tashin hankalinta ya fi ruɓanya na faɗuwar baffan da ya yi. Tausayin sa gami da jin haushin kanta sun taru sun mata rubdugu a zuciya. Ganin ita ce sila shiga damuwarsa, duk da ita ma ba laifinta ba ne, bar san hawa bar san sauka ba. Maryama, Baffa ya kira sunanta yana miƙa mata hannu alamar ta kama hannun nasa. Da sauri ta zo tana kiran sunansa. Wai malam, kai yanzu duk abin da yarinyar nan ta kana da ƙarfin halin kiranta da kuma kama hannunta? Inar tambaya tana ta a baki haɗe da kama haɓa. Baffa, ka gani fa nima a kusa da kai. Maimunatu ta faɗa tana kama hannun da ya miƙa wa Maryama. Yo ina fa zai ganki Maimunatu, ai wannan jarabiyar ta ɗauke masa hankali. Ni ma matarsa baki ga ba ta ni yake yi ba. Ta faɗa tana banka Maryama harara. Maryama hannun Baffa ɗayan ta kama da yake Maimunatu ta riƙe ɗayan. Maryama, kin ji abin da Innaku ta ce? Baffa, wallahi babu abin da na aikata. Na san halinki Maryama. Na san abin da zaki aikata da wanda ba zaki aikata ba. Sai dai yanayin yadda ta faɗi maganar ni ya daki zuciyata. Tunanina ko fyaɗe aka miki har ciki ya shiga baki gaya min ba. Tsorata da ruɗin da na shiga don kar na kasa ɗaukan amana da na ɗauka ne. Kar fa na kasa riƙe ki da gaskiya kamar yadda na yi wa kaina alƙawari. Ya faɗa na yin ɗan tarin da yake ji ya riƙe masa ƙirji da ƙyar yake yi. Wallahi ba babu wanda ya taɓa min fyaɗe, ta faɗa tana hawaye. Ƙarya zan miki kenan. Ke kin isa in miki ƙarya? Ba kallon ke ba, ko shi malamin da ya aje ki bai isa in masa ƙarya ba. Ina ta ce tana zazzaga bala'i da masifa tamkar ta arba ki. Maimuna, je ki asibitin cikin gari ki ce ina kiran Jazuli likita. Da ƙyar ta amsa masa, ta tana zumbura baki kasancewar ba ta son aiki. Yo ita ba da cuta ba, ita da shan magani? A ita wacce ta kwaso abin kunya sai ta je ta kira shi. Kuma wallahi matuƙar aka tabbatar da cikin nan to wallahi ba za ta zauna a gidan nan ba sai dai ta san na yi. Tunda ka karanta duk inda zaka je a faɗa maka to ciki ne da ita. In ban da lalacewar zamani, da mu a can wani irin likita muka sani. Ko menene in dai ana da ciki daga mun gwala idan mace mun san menene. Ta karasa faɗa tana juyawa ta bar wajen cike da jin haushi. Maryamu tana riƙe da Baffa da yake yashi a wajen. Ko da ce za ta taimaka masa ya tashi cewa ya a'a ta bari. Ba ɗauki lokaci ba Jazuli da Maimunatu suka shigo da sallama. Jazuli ne ya taimaka wa Baffa ya dawo da shi kan tabarma. Na Baffa ya faɗa masa abin da yake son ya wa Maryama. Amma cikin sirri baya son a san wani irin gwaji za a mata. Ko da ƙarya ne mutane za su zarge ta saboda yanzu kiwon mutum ake ba na dabba ba. Bare ita da gaba ɗaya ƙauyen ido a kanta yake. Abu kaɗan da ya faru ake faɗin ‘yar tsintuwa, shegiya ce ba ta da uba. Duk da dai Baffan ya yi iyayensa don dakatar da hakan, amma abin ya ci tura. Duk da ya san daga amai ba a ce ciki ba, Amma dai furucin da Inna ta ya sa yana son a yi gwajin ko hankalinsa ya kwanta. Duk da ya san Inna akwai kinibibi da abubuwa mara kyau, sai dai ya san da wuya ta faɗi ƙarya, sai dai akwai ta da kissa. Duk da shi kanshi Jazulin ya yi mamaki, kuma dai ya ɗan duba idanuwanta ya so ya ga wata alama, amma ya fi so ya gwajin ko ya tabbatar. Asibiti ya koma ya ɗauko jakarsa ta aiki ya dawo. Ya sanya Maryama ta fitsari ya gwada da fiti. Abin mamaki, ruɗu-ruɗu fiti ya nuna layi bibbiyu, wato alamar tabbas akwai ciki. Maryama jingina kawai ta da bango tana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranta, amma ita kanta ta rasa duniyar take ciki. Baffa kuwa kirjinsa ne ya masa nauyi. Yana ji a ransa wannan ne ajalinsa, dan ba zai iya zama ya rayu da wannan abin kunyar ba. Jazuli jininta ya ɗauka ya koma lab ɗin asibiti, amma sakamakon yana fitowa ya ga tabbas akwai ciki har na tsawon wata 3. Tunda aka tabbatar da cikin Maryama ta rasa sukuni a rayuwarta. Jaraba da masifar Inna su ne suke ci mata tuwo a ƙwarya. Uwa uba ga rashin lafiyar da Baffa ya samu sanadin sakamakon samun cikinta. A wani daren Alhamis ta lalaba zuwa ɗakin Baffa, wanda cutar ta kwantar da shi don numfashinsa ne kawai yake aiki a jikinsa. Baffa, ban aikata komai ba wallahi, ka yadda da ni. Ta furta tana kuka mara sauti. Hannayenta cikin nashi, ta sani ba ta da wani uba bayan shi, ba ta da wasu dangi bayan shi, ba ta da mai so da ƙaunarta, hasali ma ƙyamatar ta ake saboda ba a san asalin tushenta ba. Cikin muryarsa da ba ta fita sosai ya kira sunanta, sai ta kara kunne a bakinsa sannan ta iya jiyo abin da yake faɗa. Maryama, na'am Baffa. A cikin akwatin ƙarfen can ta saman loka akwai ledar Viva. Wannan ledar tana ɗauke ne da kayan jariri da zanin goyo da wani ƙaramin zoben azurfa. A ranar da na tsince ki a bakin ruwa a ƙarshen bishiya shekaru 18 da suka wuce, kina sanye ne da kayan a jikinki. Zoben a babban ɗan yatsan ƙafarki yake, shi kuma zanin kina kwance ne akan shi. An lulluɓe ki da ɗaya gefen zanin. A lokacin muna ƙauyen Mai Tsamiya inda aka ƙyamace ki. Wasu na ta cewa ba ta hanyar aure aka haife ki ba, shi sai aka jefar da ke. Tunda a lokacin ko cibiya ba a yanke miki ba. Gabaki ɗaya ƙauyen aka ɗora min karan tsana. Wasu na faɗin ba tsintar ki ne ba, ni ne wata ciki aka min ke, shine ne wannan ƙaryar. Shine farkon husuma da ta sallata tada akan cewa sai na mayar da ke inda na ɗauko ki saboda zan ɓata musu suna. Kuma ta san cewa tsintar ki ne. Gogon ki Shafa ta riƙe ki hannu bibbiyu. Maganganun da suka karaɗe ƙauyen ne shi yasa muka bar can muka dawo nan. Har yadda kika fara wayo da sauran abubuwa da idanunki kin gani. Na tsangwama daga mutane har kawo yau. Ni kaina Maryama har yau ban san waye ya haife ki ba, ban san asalin ki ba, ban san su waye iyayenki ba, suna raye ko kuma sun mutu. Allah ne masani. Sai dai bana jin akwai wasu iyaye da za su wofantar da abin da suka haifa tsawon shekaru har zuwa yau ba su neme shi ba. Na ajiye kayan a matsayin tarihi har sai ranar da nake sa rai wato bayanin iyayenki ko kuma wani daga cikin danginki in nuna musu a matsayin shaida. Sai dai kash, bullowar wannan mummunan al'amarin Maryama ya sa na cire rai daga rayuwa. Dan a yadda nake ji yanzu bana jin zan iya wayar gari da numfashi a jikina. Na sani baki aikata ba, ko Qur'ani zan iya dafawa akan shaida ki Maryama. Amma kuma hakikanin gaskiyar ban sani ba, ban san ta yaya hakan ta faru ba. Dan ba a samun ciki sai an yi tarayya tsakanin mace da namiji. Amma ke ta yaya hakan ta faru? Ki yi haƙuri da rayuwa da yadda rayuwa za ta ƙara juya miki bayan raina. Tabbas na san zaki sha ƙalubale da tashin hankali, amma Allah yana tare da ke Maryama, kuma insha Allah ina ji a jikina wata rana zaki haɗu da danginki, zaki farin ciki. Tunda ta kara kunnuwanta a jikin bakinsa, take jin maganganunsa tamkar bugawa guduma. Yadda suke shiganta suna dukan kirjinta da duk wata gaba ta jikinta. Tashin hankali mara misali ya ziyarce ta. Da sauri ta saki hannayensa ta rungume shi tana faɗin, Baffa na, kai kaɗai ne dangina, kai kaɗai nake so, kar ka tafi ka bar ni, wallahi ban aikata ba. Kuka take ta yi iya ƙarfinta. Har ina ta fito fitsari daga ɗakinta ta jiyo kukan nata. Uban tsaki ta buga dan babu abin da take ji sai haushin su daga Maryama har Malam Nuhu. A duniya babu halitta da ta tsana sama da Maryama. Ita ce farko ta sa ake mata guga zana duk inda ta sa kafarta. Ana mata bita da kulli dukan kabarin kishiya. Ba zan taɓa yadda ba dama Maryama, akwai wani ɓoyayyen al'amari wanda ni da ke bamu san shi ba. Sai dai na san wata rana zaki san koma menene lokacin ƙasa ta rufe idanuna. Amma ki saka a ranki na yadda da ke. Yana gama faɗar maganar nan sai ta ji ya fara kalmar shahada. Da iya ƙarfinta ta dage tana faɗin, kar ka tafi Baffa. Sai dai jin daga kalmar shahadar nan bai ƙara cewa komai ba sai ta ji ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke. Jin jikinsa ya saki ta ɗago da sauri tana kallon fuskarsa ta hasken fitilar ta ajiye a gefensa. Idanunsa a rufe kamar mai bacci. Jijjiga shi ta shiga yi da ƙarfin tana ƙoƙarin ta ga ya farfaɗo dan tana fatan ya zama suma ne ba mutuwa ba. Dafa da kunci Hidaya take kallon Umma wacce ranta ke suya tamkar kosai a ruwan tafasasshen mai. Sai huci take tamkar wata zakanya. Umma, laifin me na miki da har na ci hukuncin duka haka? Baki tausaya wa halin da nake ciki ba na barin makauniya da kaddara ta da burina, amma kike ƙara min maimakon na samu sassauci daga gare ki? Duk a tunanina ma tafiyar da kuka yi kun samu mana mafita, amma da alama saɓanin haka aka samu. Shin ga mari ga tsinka jaka Umma, da wanne zan ji? Hidaya ta faɗa tana kafa Umma da rannin idanuwanta wanda a halin yanzu ma cike suke da hawaye. Ke kika cuci kanki Hidaya, ke kika wofantar da burinki, ke ce kika sa kafa kika fatali da ɗaurin auren da ya so hawa kanki yau.
Umma ta faɗa a arzike tana nuna ta da yatsa. Dim gabanta ya ba da wani sauti, ta ƙara shiga wani gararin wanda ya fi wanda take cikin muni da fargaba. Furucin ya yi tsauri, bai kamata ko da ana shari ba a ɗaura mata, ko da ɗaura alhakin laifin a wuyanta yake. Ta san dai cewa muddin akwai wani mahaluki da zai so cikar burinta, ko ma waye, to a bayanta yake, tunda ita kaɗai ta san irin gwagwarmaya da faɗi tashin da zuciyar take fama da shi akan ƙaunar Abdul. Kin san gabaki ɗaya na zargi cewa aikin nan ba daidai aka yi ba. Ashe da ke kika karya sharaɗin, shi yasa aikin bai yi ba. Da yanzu an daɗe da ɗaurawa da ke, sai dai yanzu bakin alƙalami ya riga ya bushe. Umma ta faɗa idanunta suna kawo ruwa. Da sauri Hidaya ta dafa kafaɗar Umma. Umma da ta so ta tankwabar da hannun Hidaya, amma sai ta tsinci kanta ta kasa yin hakan. Umma, wani sharaɗi na karya? Wallahi duk yanda aka ce haka ne. Babu wannan Hidaya, kin yi wa daɗin Abdul magana. Wallahi ban masa magana ba. Hidaya ta faɗa hankali a tashe, duk ta ruɗe. Dan ita ba ɗauki umma inda ta yi a matsayin magana ba, bare har ta zai karya sharaɗi. Na komai a wajen boka tamkar muna nan. Ai umma ɗin da kika ce ita ce ummul aba'isin komai. Ai na faɗa miki ko umma kar ki sake ki ce. Na shiga uku, na ɓata aiki na da kaina, ya zan yi yanzu Umma? Ta tambaya tana zaro idanu, tana jin ina ma a ce za a mai da hannun agogo baya. Da kuwa ta sauya wannan abin da ta yi, sai dai kash, aikin gama ya riga ya gama. Hajiya Aisha ce ta turo ƙofa ta shigo. Bakin gado ta karasa ta zauna, jiki a sanye kalau. Dan yau da duk sun fara ƙasa wanwar. Gashi sun yi gayyata ta fitar hankali. Ƙawayensu da abokan hulɗarsu babu wanda ba su gayyata ba. Ta san wuyar la'asar ta yi, jama'a za su fara musu da fifi. Ga kayan rabo da suka yi tamkar babu gobe. Sai dai ta san za a zo a tare da su sun yi jugum-jugum. In dai ba dare yaƙe ba, ta san zai wahala a ce fuskar su ba tona asirin zuciyarsu ba. Amma tana fatan taron ya watse ba tare da matsalar da suke ciki ta bayyana kanta ba. Babu yadda za a yi, Umma ta faɗa tana tahowa ta zauna kusa da Hajiya Aisha tare da sakin ajiyar zuciya. Wallahi ba da san raina hakan ta faru ba. Dadi ne da shegen faɗa, hakan ma da ƙyar na tsira. Da na san cewa hakan ne zai ɓata aiki, wallahi da ko kashe ni zai yi ba zan ce mishi komai ba. Tana faɗa ta dawo inda suke, ta kifa kanta a cinyar Hajiya Aisha tare da fashewa da matsanancin kuka. Bubbuga bayan ta Hajiya Aisha ta shiga tana lallashinta. Yi haƙuri, boka ya ce akwai aure tsakaninki da Abdulhakim. Hajiya Aisha ta faɗa cikin rarrashi. Da sauri Hidaya ta ɗago tana kallonta da son ƙarin bayani. Gabanta yana faɗuwa ta ce, ta yaya bayan ɗaura masa aure da Anti Rabiya, ko sakinta zai yi? Ta tambaya. Mu kan ba mu san amsar tambayar nan ba Hidaya. Haka da ya ce, kuma shi kanshi bai san yaushe ne ba, amma ya tabbatar mana da haka. Shiru ta tana nazari da son gano bakin zaren da kuma manufar boka akan farcinsa. Sai dai ƙwaƙwalwarta bata hasaso komai ba. Yanzu ki tashi ki koma ɗakin ki. Sannan ki saki jiki ki ci gaba da aiwatar da al'amuranki. Kar ki bari a fahimci akwai damuwa a tare da ke. Bari har magauta su tunanin bakin ciki ke yi da auren, Hajiya Aisha ta faɗa. Wallahi ba zan iya ba, ba zan iya ɓoye damuwata ba. Hakan ma ƙarfin hali kawai nake yi, amma ko kaɗan ba zan iya ɓoyewa ba. Dama Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Hidaya ta faɗa tana tashi ta haura kan gadonta ta kwanta rub da ciki. Ranta na ƙuna tana jin yadda sanya Abdul yake ƙara safa da Marwa a cikin birnin zuciyarta. Ƙarar wayarta ne dakatar da ita. Mima ce ƙawarta ta ɗaga. Hidaya, wai kina ina ne? Halan baki sanarwa ɗaurin auren nan ba. Shin baki san kwaɓarki ta cika da ruwa ba? Na sani Mima. Duk wanda suka zo domin gayyatar da muka musu, wato ƙawayenmu, ki ce musu bani da lafiya, ina kwance na samu bacci. Tana ji Mima tana ƙoƙarin magana, amma sai ta katse kiran tare da jefar da wayar akan gadonta ta ci gaba da kukan zuci wanda ya fi na zahiri ciwo da suka a zuciya. Da yamma taro ya taro, ko ina mutane ne. Gida ya cika da jama'a. Amarya Rabiya neman duniya ta yi wa Hidaya amma bata ganta ba. Hasali ma wayar ta a kashe. Haya Abdul ma sai da ya tambaya. Ganin jiya wajen kamu inda suka saka kafa sai ta ɗora tata, amma yau kamar an yi ruwa an ɗauke. Su Umma masu yaƙe suke wa bakin su, amma kana ganin su ka san ba haka suka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Sai dare aka fara shirin tafiya kai amarya. Amarya ta shirya cikin shigarta ta atamfa. An tafsa da baki ya kirfuwa sai murna take tana taya ta komai, kuma ta ji daɗi da aka ɗaura auren da ita ba da Hidaya ba. Duk da ta ga Umma har ma da Hajiya Aisha suna ta fushi da ita, amma wannan mai sauƙi ne, wai cire wando ta ka. Hatta Ihsan ma sai wani cin magani take, Mubashir ne kawai a wajen Abba. Ni'ima sai shiga ake ana fita ita da Mamma, sai dare yayi suka tsagaita lokacin ana tafa cikar kai amarya. Amarya da addu'a aka shiga da ita tafkeken gidanta wanda ya ji kaya tamkar babu gobe. Sai kamshin turaren wuta mai daɗi ne yake tashi a ko'ina. Kowa ya watse aka bar amarya ita kaɗai, hatta ƙawayen amarya babu wanda ya zauna. An bar ta ita kaɗai zaune a tsakiyar litsimeman gadonta, tana ta addu'a a zuciyarta haɗe da godewa Ubangiji da ya nuna mata wannan rana mai matuƙar tarihi a rayuwarta. Duk da tana ta mamakin yadda aka rako ta ɗakinta ba tare da masoyiyarta Hidaya ba. Dan a wani ɓangare na zuciyarta ma tana jin babu daɗi na ganin Hidayan da bata yi ba. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni.